والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah wanda ya sake tara huskokinmu a wannan maraice na Ramadan, wanda yau muna 4 ga wata kenan, hijira 1440, daidai da 9 ga watan Mai 2019. A darasinmu muna cikin Suratul Hajji, har ma mun zo ƙarshen sura. Muna can kusan bakin boda na fita ita surar. Don haka yau za mu tashi ya ayyuhan nasu duriba matsalun fastami'u la. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Allah Tabaraka wa ta'ala a aya ta 72 a Suratul Hajji yake ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wannan mutane zai nuna kamar umuman da muminai da wanda ba muminai ba, amma zahirin siyaƙi da abin da malaman tafsiri suka ambata, Allah na bayani ne akan kafirai, musamman ma na Makka, wanda suka ɗauki Lata da Uzza a matsayin alloli suka saki Allah. To sai Allah yake bayyana raunin Lata da Uzza in kai kwamfiya da Allah na gaskiya, don ya nuna ba su cancanci su zama abin bautawa ba, ko da wasa ko da gajeren tunani, bare in an yi dogon tunani. Nan sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ai almushrikuna, ya ku mutane, ai ya ku kafiran Makka, duriba matsalun, an buga maku misali. In ka ɗibi littafai na tafsiri kamar Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, kamar Kashaf na Zamakshari, duka suna cewa ayar babu misali a cikinta, amma Allah ya kira abun masal, misali, domin abin da ya ƙunso kamar yana kamanta wani abu ne sabo wanda kunne bai taɓa fahimtar shi ba ko jin shi ba, sai ya kama da misali da za a buga maka a ce kaza ya yi kama da kaza. Amma in bacin haka, siffa ce ta raunin gumakan kafirai Allah zai bayyana. Allah cewa ya duriba matsalin fastami'u la, an buga misali, ku saurare shi ku ji. An kamanta allolin da wani yake ɗauka a matsayin Allah koma bayan Allah da rauni na ƙarshe wanda yake nuna ba ma hankali har ka ga wannan abun a matsayin wani wanda ya cancanci a bauta masa. Ya ce, innal ladhina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke kira, kira a nan ma'ana kuke bauta masu, kuke roƙonsu yayin da kuka shiga tsanani don neman sauƙi, kuke neman su cece ku daga wani hali, kuke masu yanka, ku kai gudunmuwa, ku kai biki a gare su, gaba gare su, gumakan da kuke ma kwalliya, ku shafa masu zuma da za'afaran da wasu kayan kwalliya a matsayin ibada. To sai Allah ya ce, innal ladhina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke bauta mawa, da kuke kirarin su, da kuke girmama su, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba ne su, to bari ku ji rauninsu don ku gane shirmenku da shirmensu da rashin iya taɓuka komai maku a yayin da kuka riƙe su.
Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban. Duk in an tara allolin da kuke bauta mawa gaba ɗayansu ba sa iya halitta ƙuda. Lan yakhluqu dhubaban, ba su iya halittar ƙuda. Hasan kau ƙuda shine mafi ƙanƙanta kuma mafi ƙazanta kuma mafi wulaƙantuwar ƙwari ƙanana da Allah ya halitta. To gashi mafi ƙanƙanta har ma bai isa komai ba in ana siffanta halittocin da Allah ya yi, amma duk da raunin ƙuda, duk da ƙanƙanta ƙuda, duk da ƙazami ne ƙuda, Allah ya ce to gumakan da ake bauta mawa da ba Allah ba ba sa iya halitta ƙuda. In kuwa ba sa iya halitta ƙuda, to ya tabbata rauninsu ya fi komai zama rauni. To in kuwa har sun kai haka a rauni da gazawa, to ya za ka siffanta wanda ya ɗauke su a matsayin in ya shiga tashin hankali wurinsu zai koma ya nemi mafita, in barazana ta zo mashi shurinsu zai koma domin warwara? Zahiri ya nuna rauninsa ya fi nasu gaba ɗaya. Lai yakhluqu dhubaban, ba sa iya halitta ƙuda, wala wujtama'u lahu, ko da sun tattaru dukkansu, a ce daga gumkin farkon duniya har zuwa gumkin ƙarewar duniya su taru guri ɗaya da nufin taimaka ma juna da juna, ba za su iya halitta ƙuda ba. Wannan ya nuna dukkansu tarkacen iska ne, taron shirme ne, wanda ba sa iya halitta ƙuda. Ka gaya min ya za su yi su iya kauda maka matsalar da ke damunka, ya za su yi su saukan maka da mafita akan damuwarka? Da kuma ma Allah sai ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, da za a ce ƙuda ya zo ya taɓa wani abu daga cikin kayan kwalliyar da aka sama gumki, zuma, sai ƙuda ya shiga sai ya ɗan tsinka, sai ya ɗan taɓa zuman nan, sai ya tashi ya waje. To la yastanqidhuhu minhu, gumakan dukkan su ba za su iya ƙwato zumar su da ƙuda ya sha ya tashi ba. To in kuwa har ƙuda ya fi ƙarfin Allahn da wane ke bauta mawa, to shi kuma wane irin rauni ne da shi, shi da ke bauta abin da ƙuda ya fi ƙarfinsa? Imam Zamakhshari na cewa Ƙuraishawa ba ta su taɓa jin wani misali da aka yi ba wanda ke nuna raunin allolinsu kamar wannan ayat, ta yadda aka nuna ƙuda ma ya fi Allahn da suke bauta mawa ta gazawa, domin zai iya shiga cikin inda suke aje shi ya sha wani abu na kayan kwalliyarsa, domin kayan zaƙi suke zuwa su yi magumki kwalliya da shi, kamar zuma, kamar za'afaran, kamar dabino wanda za su iya yiwuwa su kwaɓa su shafe jikinsa. Duka wannan in yaslubuhum dhubabu, in ƙuda ya shigo ya yagi wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba su iya ƙwato shi, shi gumkin ba zai iya ƙwato abin da ƙuda ya zo ya taɓa jikinsa ba. Abdullahi ɗan Abbas an ruwaito shi yana cewa a zamanin Ƙuraishawa sukan yi ma gumakansu ɗaki, su ƙawata ɗakin, su sa masa ƙofofi, sai su zo su shafa ma gumki zuma, ya ta sheƙi ya ta ƙalli. Amma duk da haka sai ƙuda ya biyo ta windo, sai ya zo ya sha siga ko kuma ya sha wannan zuma da aka shafa ya yi waje. Allah sai ya buga misali ya ce to kun gani har zumar da ke jikin gumki, zumar da ke jikin Allah naku, ga ƙudanan ya sha ya tashi, ba ku iya ƙwatowa, shi ma gumkin bai iya ƙwatowa. Don haka Allah ya ce da'ufa talibu wal matlubu. Da'ufa talibu, wanda yake nema ya tabbata mai rauni, wal matlubu, da kuma wanda ake nema gunshi. Ma'ana ɗa kwance uwa kwance haihuwar guzuma. Aka ce da mai son da wanda ake son gunshi dukkan su sun raunana matuƙa. A nan ma akwai malaman tafsiri da ke cewa har gara ma gumakan su dabbobi ne, har gara ƙuda da gumkin Ƙuraishawa. Ƙuda da rainuwar da za ka raina ƙuda, to gara shi da gumkin Ƙuraishawa.
Wannan ya nuna cewa ɗaukar wanda ba Allah ba a matsayin abin bauta akwai wauta a cikin ƙwalwar wanda ya haka. So amma in ka ga wauta Ƙuraishawa, sai ka ga wautan mu ma a yau, masu bin son rai su ƙyala Allah, masu jin nauyin ganin mutane alhali ba sa jin nauyin ganin Allah. Kun ga mutane ba sa da wuta, ba sa da aljanna. Mutane suna yin rashin lafiya, suna mantuwa, suna yin tafiya, har suna mutuwa. So amma sai kaga galibi a yau muna son yin alkhairi, amma muna jin kunyar mutanen da za su gan mu a kan shi, ko kuma muna son barin sharri, amma muna jin nauyin wasu da ke zuzzuga mu mu yi. Wani na son zuwa tafsiri, amma kada a gan shi a wurin da ba manya ke zuwa ba. Wannan sai ya zamanto mashi ƙalubale. Saboda haka duk wani wanda zai riƙi wani wanda ba Allah ba a matsayin ya girmama shi sama da Allah, so akwai matsala babba a tare da shi. A aya ta gaba ta 74 sai Allah ya ce ma qadarullah.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake jinjina shirmensu, ya ce ma qadarullah haqqa qadari, haƙiƙa ba su ƙaddara Allah ba yadda ya cancanta ba, su ba Allah matsayin da ya cancanta ba. Wannan kalmar ma qadarullah haqqa qadarihi akan fassara ta akan cewa sun wulaƙanta Allah da suka ɗauki wani wanda ƙuda ma ya fi ƙarfinsa a matsayin wai kishiya ma Allah. Ya za ka ɗauki wanda ƙuda ma in ya masa wani aikin ta'addanci ba zai iya kamo ƙudan ya yanke masa hukunci ba, amma ka ce wanda ƙuda ya fi ƙarfinsa shine wai abokin tarayya Allah? Gaskiya ma ƙadarullah haƙƙa ƙadarihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta ba. A wata ruwaya an ruwaito magabata na cewa ma arafullaha haqqa ma'rifatihi, ba su san Allah yadda ya cancanta su san shi ba. Shi ya sanya wauta ta ƙare ma wanda bai san Allah ba, sai ka ga abin da yake kamantawa da Allah ko yake fifitawa ma a sama da Allah, sai ka ga rashin sanin Allah ya jawo masa. To nan dai Allah ya ce da sun san Allah wane ne Allah, sun kuma san girman Allah da siffofin zatin Allah da buwaya irin ta Allah da ɗaukaka irin ta Allah da kwarjini irin na Allah da izza irin ta Allah, da ba su yi ma Allah wannan misali a matsayin cewa su riƙi wani abu ba koma bayan Allah a matsayin abokin tarayya ga Allah. Shi ya sanya a yau duk ƙaddarawar da za ka yi ma Allah za ka samu baka kai shi inda ya kamata ya kai ba, ka dai yi iya naka yi ne. Wai ka ce na yi sujuda gaban shi don girmama shi, don ni ba kowa ba ne, shi ne kowa, iya naka kenan, amma ya wuce nan. Ka ce na kiyaye dokokin shi, ya ce ba kyau ban aikata ba, ya ce yi na aikata, iyakaka nan. To shi ma baka kai Allah inda ya kamata a kai shi kaiwa ta ƙarshe ba. Ma'ana ba ku ƙura manejin ku ba wajen girmama Allah, ba ku kai Allah matakin da ya cancanta ba a zukatanku. Shi ya sanya wani za ka samu a ce mashi dan Allah, ya gwammace a ce dan naira. Wani za ka ga maimakon ya ce ya yi dan Allah, ya fi gane ya yi dan naira. Abubuwa da zai nuna inda ka san waye Allah, waye ya kamata ka bai, wace sifa ya kamata Allah ya samu a ranka, ya ya kamata ka ɗau Allah, ya ya kamata ka fahimci Allah, to da kai da kanka ka nanata wannan aya, lallai mutanen duniya ma qadarullah haqqa qadari, ba su bayi wa Allah ƙimar da ta cancanta su ba shi ba. Allah na da ƙimar da ta fi ƙimar dukkan wani mai girma a ranka. Duk wani wanda kake tsammani ya ma wata hidima ta sa kake girmama shi, ko yana da wani ƙarfi ta sa kake tsoron shi, ko yana da wata alfarma ta sa kake ganin kwarjininsa, to wallahi Allah ya wuce wannan matsayi, ya ma falalar da tafi ƙarfin falalar da ɗan adam ya taɓa ma.
Ya baka abin da wani ba zai baka ba, ya maka 19 ta arziki wanda duniya duka in ka tara su ba za su iya maka ba. Akan haka Allah ya kamata mu baiwa martaba ta ƙololuwa wadda babu kamata. Amma kash, mutane ma ƙadarullah haƙƙa ƙadari, ba su girmama Allah cancanta girmamawarsa ba, ba su baiwa Allah muƙamin da ya kamata su ba shi ba, ba su kai Allah inda ya kamata zuciyarsu ta kai shi ba. Shi ya sanya wasu suke ganin kamar da a ce maka mutane sun ganka kana laifi, har gara Allah ya ganka baka jin nauyi, baka ganin Allah abin kunya ne, kafi gani ganin mutane ne abin kunya. Da kunyar duniya, in ji wasu, wai gara ta lahira. Da kunyar da za ka ji game da mutane, wai ka ji kunyar Allah. Allah ya ce ma ƙadarullah haka ƙadarihi, ba su baiwa Allah ƙaddara wadda ta cancance shi ba. Me ya sanya? Inna Allah laqawiyyun, ya kamata fa a sani Allah shine mabuwayi, mai ƙarfi, ƙarfin da baya da farko kuma baya da ƙarshe. Kun ga za ku ga wani mutum lafkeke ana ce mashi mai ƙarfi, har a ce mashi giant, wasu ma su kira su hero, ma'ana wani wanda babu kamarsa, jarumi sabcece. Amma in ka gan shi yana bacci sai ka raina masa, ka ga wai ina ƙarfin, wai ina girman, wai ina matsayin. Haka za ka ga mutum sabcece, amma idan sauro ya cije shi, malaria ta keta jikinsa, sai ka gan shi jibgege amma yana ta makyarkyata saboda ɗan cizon sauro ɗan firit. Ashe kowa ba mai ƙarfi ba ne, Allah shi ne gagarubuwaye mai ƙarfin da baya buƙatar ƙarfi don ya zama mai ƙarfi. Mutuna da duk wani mai ƙarfi da muke da shi, akwai lokacin da yake jinjiri laɓuɓu da za a ɗauke shi a haɗa da bango ko a haɗa da dutse, fashewa zai kama ƙwai a sadda yana jinjiri. Kenan an yi lokacin da mai ƙarfin nan da bai da ƙarfi, da ba kowa ba ne. Hakanan aka dinga rainansa, aka dinga rainansa, a lallaba, a lallaba, har ya kai ga isa zama mai ƙarfi. Da haka kun ga ƙarfi irin na ɗan adam ƙarfi ne na halitta wanda yake da lokacin da ya zo da ba shi. Kuma ana nan za ka ga an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, ƙarfi ya ƙare, tsufa ya zo, tashi da ƙyar, in ma an iya tashin, har ya kai ga kwanci sai dai a kwantar sai a tayas. Duka wannan ƙarfin can fa da aka san wane da shi, yanzu kuma ƙarfin ya su kurkuce, dukkan kusoshi sun kwance, ya wayi gari abin tausayi. Allah ya ce sun maradadnahu asfala safilin, sannan muka mai da shi ƙasƙantaccen ƙasƙantattu, ya wayi gari baya iya komai makansa, komai sai an mashi. Wannan fa shine ƙarfi irin na ɗan adam. Amma Allah, inna Allah laqawiyyun, Allah wallahi shine mai ƙarfi, ƙarfin da bai da farko, a ce da ba ƙarfin daga baya ƙarfin ya samu, kuma ƙarfin da bai da ƙarshe, a ce ga lokacin da ƙarfin ya ƙare ya zan ba ƙarfin, kuma ƙarfin da bai da limit, kamar a ce misali duk ƙarfin wane bai iya ɗaga kaza. Ku tuna Allah ta'ala mala'ika ne ɗaya daga halittunsa ya sa ya tallabi alƙaryar jama'ar Annabi Lutu da tafin hannu, ya ɗaga su sama sai da suka ji tasbihin mala'iku, sannan aka juyo su aka kife. Wannan tallafin hannu ɗaya na mala'ika, ya ubangijin mala'ikan yake? Akan haka inna Allah laqawiyyun, Allah shine mai ƙarfin da ya kamata ka ji tsoron kamun shi a kanka. Azizun shine mabuwayi wanda ba mai buwayarsa. Za ku ga yanzu duk ƙarfin wane an buwaye shi, an fi ƙarfin shi, sai dai ya sallama. Amma Allah shine mabuwayin da wani bai buwayarsa, wanda ya fi ƙarfin mai ƙarfi duka. In ƙarfi ya kai ƙarfi, to da an kai ƙarfin Allah sai kaga kowa ma sauro ne, kowa ma ƙwaro ne, bai ma kai sauro ba a ƙarfi irin na Allah, da buwaya irin ta Allah, da gagara irin ta Allah. To duk wannan Allah yana siffanta kansa ne cewa shi da ke da irin wannan ƙarfin. Kun manta da ayar farko?
Aya farko ta ce allolin kafirai ba su iya ƙwato ko da zumar da ƙuda ya iba jikinsu ba ya gudu. Kun ga su masu rauni ne. To sai munasaba aya ta gaba ta bayyana ƙarfin Allah. To sai a ban makwalwaka ta comparing, ta contrasting, ta gane meye bambanci. Kai kanka za ka ce the difference is clear. An ce ma allolin mushrikai ƙuda ya fi ƙarfinsu. Yanzu kuma sai aka ce ma Allah shine gagari wanda babu mai gagararsa, sai dai ya gagaru kowa. Allah shine mai ƙarfin da ba mai ƙarfin da ya kai ƙarfinsa. To kaga idan kana so ka auna, sai ka ga raunin allolin kafirai babu raunin da ya kai rauninsu, ƙarfin Allah babu ƙarfin da ya kai ƙarfinsa. To ta yaya za a ce biyu sun zama iri ɗaya? Ka gaya min, ta ina ne wanda yake da rauni zai daidai da mai ƙarfi? Ta ina ne wanda baya iya taɓa kama kansa komai zai yi daidai da wanda bai buƙata komi gun kowa, shine ke ma kowa komai? Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Shi yasa bayan ya ambata ayan farko ta raunin wanda duk aka riƙa wanda ba Allah ba, sai ya bayyana aya ta biyu da ke nuna ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai sai ka auna ka ga to ta ina ne wancan allolin suka cancanci a bauta masu tare da Allah, koma koma bayan Allah, a kyala Allah a kama su ta ina? Kuma ya za a ce wanda ya kama su ya kama dahir, alhali Allah ya saka, bai ma kai ya saki tushe ya kama ganye ba, hasali ma shi bai kama komai ba, shiririta ya kama. Daga nan sai Allah ya ce Allahu yastafi.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi minal mala'ika, Allah shi ke zaɓe daga cikin mala'iku, wa minan nasi, haka kuma daga cikin mutane. Me yake zaɓa? Rusulan, manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa yastafi minan nasi rusulan. Allah ne ke zaɓen manzanni a cikin mala'iku kuma ya zaɓi manzanni a cikin mutane. Wannan aya tana nuna cikin mala'iku akwai manzanni, cikin mutane ma akwai manzanni. Kun ga mala'ika Jibrilu da dama shi Allah ke aike a wurin abubuwa da dama. Kaga dama ka ce manzan mala'iku shine mala'ika Jibrilu, ko Allah ke zaɓen su ya ba su wata irin ayyuka daban-daban, kamar yadda kowannensu akwai ministry da yake kulawa da ita a fadar Allah. Mala'ika Jibrilu harkar wahayi, mala'ika Israfilu harkar busa ƙaho, Azra'ilu harkar fidda rai. Haka ake da saura masu kulawa da arzikin ɗan adam da masu rubutun ayyukansa, ga sunan dai daban-daban, kuma ba wani ya taru ya zaɓe su ba ta hanyar ƙuri'a ko ta hanyar tiƙe ƙirga. A'a, Allahu, Allah shi ne wanda da kanshi ya zaɓa. Saboda haka zaɓin nasa ne, kuma shi ya san me yasa ya zaɓi wanda ya zaɓa. An ce wannan aya asali ta sauka ne lokacin da su Ƙuraishawa suke cewa ya Allah zai rasa wanda zai zaɓa a matsayin manzo sai talaka ɗan talakawa, ɗan da bai hito daga gidan wasu ba, maraya, bai tashi ya rayu gaban babansa ba, mahaifiyarsa ma ta rasu yana ƙarami. Ta yaya ya cancanci a fifita shi akan sauran bayi? Har wata aya a Suratu Zukhruf suna cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Da Allah na son su yi imani, wai me yasa bai saukar da wannan Qur'ani ba a wani mutum daga cikin manyan gidajen sarauta da ake da su a yankin Jazira, ko dai gidan sarautar Ta'ifa ko gidan sarautar Makka? Kawai sai a saukar da Ƙur'ani ga wani maraya ɗan marayu wanda bai mata shi cikin gata ba, mai kiwon dabbobi. Wannan kalami cin gyaran Allah ne, cin tuntuɓe ne, nuna ma Allah bai iya ba ne. Kuma wannan shine tushen kalmar hassada.
Ba suna ganin annabi ba bai cancanta ba dan bai da amana, ko bai cancanta ba dan bai da ƙwazo, ko bai cancanta ba dan bai da haƙuri. Duk sun san shi ya kai makura a wannan ɓangarorin, har suna kiran shi al'amin, amintacce ɓangaren amana. Kuma suna ganin cewa duk yadda abu ya kai ga ma'aiki alaihi salam shi ne ƙarshe wanda za a yi misali da shi a wajejen kyautayi da kyawun hali da haƙuri da mu'amala mai daɗi. Amma sai ga su suna cewa wai to ai bai da kuɗi, wai to ai ba ɗan gidan kowa ba ne. To sai Allah yake cewa ya kamata fa su gane Allah ne yake zaɓen. Kuma in ka ce me yasa Allah ya yi, kamar kana cin gyara ne. Wannan ya shafi dukkan mai yin hassada ma wani mutum da ya gani da wata ni'ima a duniyance, gyaran Allah yake so ya ci, so yake ya ce ma Allah bai iya ba. Kamar masu ganin wani dolo kidahumi da kuɗi su ce, "Oh, money miss road," kuɗi sun yi ɓatan kai, ma'ana sun manta hanya, ga su sun fada inda ba nan ya kamata su fada ba. Ina ruwan Allah, shi nan ya ga ya kamata su fada. Hakanan mai hassada mawani, am yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadli, bal wasu dai kawai hassada suke ma mutane akan abin da shi mutumin ba shi ne ya yi ma kanshi ba. In ilimi ka ji wane da shi, ba shi ya ba kanshi ba. In milki ka ga wane da shi, ba shi ya ba kanshi ba. In kuɗi ka ga wane da shi, ba shi ya ba kanshi ba. Kai ko ganin shi kai kyakkyawa da dogon hanci, Allah bai shawara da shi ba, ya kake so a yi ka? Bare ka zo ka nema shi an iska sai mun ɓata ka. Ba shi ya ma kanshi ba, kuma Allah kake ƙoƙari ka yi yaƙi, ka yi faɗa, ka yi fito na fito da shi. Kan haka Allah sai ya bai wa Ƙuraishawa amsa, ya ce in suna hasada Allah ya ba manzan Allah manzanci, to tun daga farkon manzanni Allahu yastafi minal mala'ika, Allah ne ke zaɓa daga cikin mala'iku, ya zaɓi Jibril. Dan akwai Yahudu da suke cewa ai da wahayin da Allah ke kawo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ta hanyar mala'ikun rahama ne da sun yadda, amma a ce Jibrilu wanda aka aika alƙarya Annabi Lutu ya halakar da su, Jibrilu wanda aka aika ya halakar da Samudawa, Jibrilu da ya halakar da Adawa, kuma shine zai kawo wahayi a ce wahayin rahama, ina, ai ba za su bi wannan wahayi ba, saboda wanda ya zo da shi wani mai kawo bala'i ne. Sukar da suke so su yi ma Allah ne, amma sai suka fake da wanda ba shi ya sa kan shi ba, kuma baya da wani abu a ciki illa isar da aiki. Shi yasa nan da Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ika, Allah na zaɓa daga mala'iku. Kowa ya san mala'iku ba darajar su ɗaya ba, akwai manya, akwai jagorori waɗanda aka yawaita jin sunayensu, Mika'il, Jibril, Israfil, dukkan wannan manyan mala'iku ne. To Allah ke zaɓensu. Wa minan nasu, cikin manzanni ma mun san Allah ya ambata manzo ɗaiɗai har guda 25 a ƙur'ani. A cikin 25 ya ware biyar ya ce masu ulul azmi, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Wannan biyar su ne annabin mu sallallahu alaihi wasallam a matsayin jagoran duka, sai Annabi Ibrahim a matsayin Khalilullah, sai Annabi Musa a matsayin Kalimullah, sai Annabi Isa a matsayin Ruhullah, sai Annabi Nuhu alaihi salam a matsayin awwalin ar-rusul, farkon manzanni Annabi Nuhu, shugaban wanda suka yi magana da Allah Annabi Musa. Haka in ka zo wanda yake masoyin Allah na hannun dama Annabi Ibrahim. Haka lamarin yake, Annabi Isa ya samu daraja a kira shi Ruhullah, ɗaukaka da martabawa. Wannan su ne ulul azmi, dukkan su zaɓi ne na Allah. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Haka yake zaɓe a cikin mutane. Ya zaɓi Annabi Ibrahim ya aiko shi, ya zaɓi Annabi Musa ya aiko shi, ya zaɓi Annabi Isa ya aiko shi. Wa minan nasi, haka cikin manzanni Allah na zaɓa, cikin mutane Allah na zaɓen manzanni. Wannan ya nuna maku ba yawan ibada ba ce ke sa a zama manzo. Kamar wanda ake cewa ya je hajji aka ce mai Alhaji, ya ce a manzo dai, dan ya taɓa zuwa.
Ko gaskiya ne ban sani ba, ku yi haƙuri. A taƙaice, manzanci bai samuwa don ka yawaita ibada. Zaɓin Allah ne, Allah ke ba da shi. Kuma yanzu baka da wata martaba da za ka yi ka kai manzo. Yawan kuɗinka bai sa ka kai manzo, yawan sujjada bai sa ka kai manzo, yawan zikiri bai sa ka kai manzo. Allah ne ke zaɓen manzo, kuma ya bayyana walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Ya bayyana, ya rufe ƙofar, yanzu ba za a samu wani ya zama manzo ba. Inna Allah sami'un basir, Allah mai ji ne kuma mai gani. Wannan siffofi biyu mun yi su a baya. Allah ya tabbatar ma kan shi da su, saboda dole ne ka ga cewa in bai ji, yaya aka yi jiya da muka yi kuka ya amsa ya share mana hawaye, yau muka ga sassauci? Ashe ya ji kukan ne. In bai ji, yaya ya kasance abu kaza ya faru ya kawo agaji? Allah ta'ala sami'un ne, mai ji ne. Saboda haka matsalolinka kakkace za ka tafi kuka gidan wani, durƙusa ga yama Allah, domin sami'un ne, mai jin duk abin da kuke masa koke ne da shi. Basirun, haka nan mai gani ne, babu abin da kake yi bai ganinka. Ka ɗauki mai gani ne, saboda haka halin da kake ciki yana ganinka, bai manta da kai ba kuma bai taɓar da kai ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala, haka Allah ya ce ma manzansa. Allah bai manta da kai ba, bai ƙyale ka ba, kuma bai taɓar da kai ba. In ka ga baka samu duniya ba, to walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira Allah ya tanada maka kuma ta fi alkhairi fiye da ya baka duniya. Dan haka inna Allah sami'un basir, Allah mai ji ne kuma mai gani. Bayan nan ce ya alamu.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ta'ala ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da ke gaba gabayi, wa ma khalfahum, da abin da ke baya gare su. Nan za a iya cewa gaba gare su duniya har wata, baya gare su kuma lahira da za ta kasance, ko kuma baya gare su duniya da za su juya ma baya, gaba gare su lahira da za su gangara. Ya alamu, Allah ya san duka. Ilimin Allah ya kewaye komai. Wannan aya ta ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, za ku ga irin ta can a surati ayatul kursi, mai nuna siffar Allah ya san abin da ke gaba gabawa da abin da ke bayansa. Ma'anan gaba gare ka abin da zai faru, bayan ka abin da ya riga ya afku, duka Allah ya sani. Ko kuma ka ce abin da yake yiwuwa zahiri da kuma abin da yake na ɓoye. Sannan Allah ta'ala ya san yadda kake kafin ka zama yadda kake, kuma ya san yadda za ka zama nan gaba bayan ka ƙara zama da yadda kake. Shi yasa ya alamu ma baina aidihim, ya san me zai zo nan gaba na daga al'amuran gaibi da kai da ni ba mu ma san abin da an jima za ta yi ba bare gobe. Amma shi kuwa Allah iliminsa ya san gaba, ya san baya, ciki ya san waje, ya san bayyana, ya san ɓoye, ya san mai zuwa, ya san wanda ya zo, ya san wanda bai zo ba, in ya zo ya zai zo. Alima ma lam yakun law kana kaifa yakun, ya san abin da bai tabbata ba, da ya tabbata ya zai tabbata. Kuna tuna ayar farko da muka buɗe da ita, me ta karantar? Raunin wani Allah da za a riƙa a Allah. To yanzu ya daidai Allah ya rinka masa kansa kirari, yana koɗa kansa don ka ji cewa e lallai wanda ya saki Allah ya kama wani abu ya yi shirme, bai yi tunani ba, ƙwalwar shi ta buga, ya samu matsala. Amma Allah shine ya alamu ma baina aidihim, kai da za ka roƙe shi ya san abin da ke ranka ko baka faɗa ba, ya san me kake nema. Wama khalfahum, ya san abin da ma baka san za ka buƙata ba, nan gaba ya tanada ma shi don buƙatar ka za ta zo a kan abin. Wa ilallahi turja'ul umur, ko zuwa ga Allah al'amurra za su koma. Kun ga yanzu nan a duniya, muƙaddara a Abuja, za ka ji an ce estate na wane, za ku ji an ce unguwa kaza da ta wane ce, gida kaza darƙeƙe na wane ne, shi ma wanan ya mutu wane ya gada, shi ma wanan ya tsiyace wane ya saye, shi kuma wanda ya saya ya renovation a sake sabo, wani gun ai kwaskwarima, wani ma ya ce shi filin kawai yake so a kau da kasai. Duk kowa ya gama mallaka, ya gama mallaka, ya gama mallaka.
Wa ilallahi turja'ul umur. Daga ƙarshen ƙarshe kowa zai watse ya bar komai. A nemi ina mai gidan nan, ina mai estate ɗin nan, ina mai dukiyan nan. Wa ilallahi turja'ul umur. Komi zai yaye ya tattaru ya koma zuwa ga me shi na haƙiƙa bayan mu mun gama milkin shi na ɗan lokaci. Namu milkin ya ƙare, naune naune ta ƙare. Kana naune naune da Allah ya ɗauran ka, sai kuma 'ya'yanka su koma namu ne namu ne. Su ma da an rabe sai kowa ya rinka nawa ne nawa ne. Shi ma a hankali sai ya faɗi, ɗansa ya ruka nawa ne nawa ne. Ƙarshe dai duk za a ƙare, Allah ya gaja abinai duka. Wa ilallahi turja'ul umur. Komi ƙarshensa yana komawa ne ga Allah. Saboda haka babu abin da ƙarshensa zai koma gidan wani, ga Allah komi yake ƙarewa. Don haka ne a sallama ma Allah mai wannan siffofi da muka gama ji ɗai-ɗai bayan ɗaya, yana ta ƙara kirari ma kansa. Daga nan sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Idan kun fahimci wannan hujjoji da Allah ya kafa da ke nuna annabinmu da Allah ya aiko gaskiya ne, shine ya zaɓe shi ba shi ya zaɓi kansa ba, kuma duk abin da Allah ya ce game da kansa babu shakka, babu kokwanto, babu wai. To ga abin da ake nema gare ku. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u, ya ku muminai ku yi ruku'u. Kalmar ku yi ruku'u fassararsa ku yi sallah, domin ita ce mai rukuni wanda yake ɗaukar sunanta ruku'u. An ce duk sadda Allah ya tashi ambata ibada sai ya ambaci rukuni babba a cikinta, sai ya wakilci sunanta. Kalmar ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u, ya ku muminai ku yi ruku'u, sai ya goya shi da wasjudu, ku yi sujjada. Don haka da ka ce sujjada ka ce ruku'u, a ina ake yin su? Sai a ce ma a sallah. To fassara ku yi ruku'u ku yi sujjada, ai ku yi sallah, kuma ma ku yin ba so ɗaya ba, ku ci gaba da yi, ku dage yi har Allah ya ɗauran ku ba tare da kun daina ba. Kuma sai ya goya da am bayan khas, sai ya ce wa'budu rabbakum, ai ku bauta ma Ubangijinku. Wannan kuma ya ƙunshi ku yi azumi, ku yi hajji, ku yi zakka, sauran rukunan musulunci duk sun shiga cikin wa'budu rabbakum. To wani sai ya ce, me yasa aka fara bayyana sallah ta hanyar bayyana wasu ɓangarori nata na musamman kafin kuma a bayyana sauran ibadoji? Wannan amsa ƙarara take. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi salah. Mafi mahimmancin aikin da Allah zai fara bincike gobe ƙiyama daga ayyukan bayi shine mai sallah. Saboda haka Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, sai kuma ya ce wa'budu rabbakum. Ya ku mu'minai, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bauta ma Ubangijinku. Kai har tauhidi ya shigo cikin ku bauta ma Ubangijinku, ai wahiduhu, ku kadaita shi. Sai ka ce me ya haɗa alaƙar siyaƙin ayoyin nan da muka kwararo zuwa nan? In ka lura, an buɗe da shirmantar da allolin da ake riƙa koma bayan Allah, sai kuma aka goya da kirari ma Allah, da kamba ma Allah, da kakabi da ƙoƙarin bambaɗanci ma Allah, da cika da siffofi nasa na musamman da ake ambato. To tun da kawai an ji haka, kamar an gama daƙile maka arna da kafircin da suke yi da kuma abin da suka riƙa koma bayan Allah, an kuma gama aya aje maka Allah. To daga nan sai munasabar a gaya maka haƙƙin Allah da ke a kanka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mani. Dan haka wa'budu rabbakum, ku ta bauta ma Ubangijinku. Rabb yana nufin mai siffofin can na baya dukkansu. Kun ga ƙawiyu, kun ga azizu, yastafi minal mala'ika, sami'u, basiru, ilallahi turja'ul umuru. Duka waɗannan da aka siffa ta a sama Shine Allah ya ce wa'budu rabbakum, ku bauta ma mai wannan siffofi maku, mai rainanku, mahalicinku, mai kulawa da ku, mai azurta ku, mai baku, mai rayar da ku. Duk alkhairin da ka samu, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kaga ta same ka daga Allah ne, ba wani wanda ya baka ita. Ko da kuwa ka ce taruwa suka yi suka naɗa ni, tara min suka yi na samu abinci fa ne, duk wannan abin da suka yi, ma bikum min ni'matin fa min Allah. Abin da ka ganka da shi na ni'ima daga Allah ne. Ko ma waye ya hanya, to shi ɗan aiken Allah ne, Allah ya kaddaro ka samu, saboda haka ka samu. Nan ya ce wa abudu rabbakum ay wahiduhu, sai kuma ya ce wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi. Wa huwa kullama hassanahu islam. Alkhairi shine duk abin da musulunci ya ce kyakkyawa ne, mai kyau ne a yi, kamar ku aikata na filfili, sadaka bayan zakka, nafila bayan sallar farilla, taɗawu'i na azumi bayan na farilla, haji na nafila bayan na farilla, umra bayan ta sunna. Duka wannan shine wa fa'alul khaira. Allah ya ce ku aikata alkhairi, ba ma aikatawa ɗaya, biyu, uku, ku yawaita aikata alkhairi. Wani zai ce wai wannan ababen, misali aikata alkhairi ka silatul rahim, kamar sadar da zumunci, wa makarimul akhlaq, da umumin ɗabi'u na ƙwarai. Murmushi da kai a huskar ɗan uwanka bai faɗuwa ƙasa banza, Allah ya baka ladar sadaka. Kalma ta kyakkyawa da ka gaya ma ɗan uwanka, Allah ya baka lada mai kyau. Gaisawa da kai da ɗan uwanka ya ji daɗi, tsayawa da kai ka ga buƙatar wannan bawan Allah sai da ta tabbata hankalinka ya kwanta, kai ma Allah zai tsaya ma buƙatar ka ranar da ka fi kowa buƙatar tsayawar shi a kanka. To akan nan sai Allah ya ce wa fa'alul khaira, ku yawaita aikata alkhairi. Kwata-kwata ba a taɓa cewa alkhairi ya faɗi ƙasa a banza ba. Duk inda ka gan shi za ka ciri sakamakon shi gaba duk inda ka yi shi. Hasali ma ake cewa aikata alkhairi, kaka damu da gurin da ka yi shi. Ko a daji ne, aikata alkhairi, za ka ga amfaninsa. Ko a cikin duhu ne, aikata alkhairi, za ka ga sakamakonsa. Don haka nan Allah sai ya dunkula albarka da abubuwan falala, ya ce wa fa'alul khaira, in kun haka la'allakum tuflihuna, wallahi za ku samu aljanna. La'allakum, asali za ka ce la'alla shakka ce, ƙila kenan da Hausa, amma Allah baya da abin da yake da ƙila a kansa. Ya ce ku aikata wannan za ku samu aljanna. Shi yasa ba za ka ce Allah sai ya ce ƙila ko kun dace ba, a'a, in dai ka aikata to wurin Allah la'alla tabbas ne. Tabbas tuflihuna ay tafuzuna bil baqa'i fil janna, za ku fa'idantu, za ku rabauta da dawwama a aljanna. Allah ya dawwamar da mu a aljanna. Ma tsaya nan ko da sauran lokaci a ƙara aura aya ɗaya ko? Wajahidu fillah.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Alhamdulillah, sura ta ƙare. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi ƙwazo fillahi cikin neman yarda Allah, haƙƙa jihadihi, iya dagewa ku. Kadiba wannan aya ke Allah ya nuna wato duk abin da za ka yi ya san ƙurewan manejinka.
Don haka wani za ka ga abin da yake gani, ai na yi iya ƙoƙari na, ba sai ka faɗi ba, Allah ya san iya ƙoƙarin naka. Saboda haka in ka yi abin da bai kai ƙurewan manejin ka ba, akwai sakaci, akwai kasala, akwai lalaci. Allah ya san manejin da ya maka, ya san iyakashi. To sai bai ce ba a ɗan taɓa kaɗan, sai ya ce wajahidu fillahi haƙƙa jihadi, ku jajirce iyakar ƙarshen iyawarku, ma'ana ku kai ƙarshe wajen tittillewa don neman yarda Allah. Kun ga fahimtar wannan aya yasa kuka ji sahabbai kanun qalilan minan laili ma yahja'un, kaɗan suke bacci, da rana azumi, da daddare sallah, istighfari suke, zikiri suke, ambatan Allah, tilawar Qur'ani, sadar da zumunci, taimakon mabukaci. Zaka ce ma wai su suna ma hutawa kuwa? Wai su sun san ma hutu kuwa? Amma duk da haka suna ganin ba su yi yadda ya kamata su yi ba. Ma qadarullah haqqa qadri. To nan sai Allah ya ce wajahidu fillah, ku yi ƙoƙari, ku yi ƙwazo, ku yi da gaske. Wannan ana cewa haƙƙa jihadihi, haƙiƙanin jihadi shine jihadun nafs, kamar yadda Ibn al-Jauzi a tafsirin sana Zadul Masir yake cewa wata ƙissa da Imamul Baihaqi ya ruwaito, sahabbai sun dawo daga wani yaƙi, wasunsu an masu karaya, wasunsu jini, wasunsu raunuka, ga kibau a kafe a jikin wasu. Suna cikin wannan ma'ana sai ma'aikin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kun yi aiki, amma abin da kuka dawo daga gare shi sunan shi ƙaramin jihadi, yanzu kuma sai ku shirya babban jihadi. Sai suka tambaya ma'aikin rahama, meye kuma babban jihadi wanda ya fi wanda aka mana jina-jina? Ya ce ai babban jihadi shine jihadin nafs, yaƙar zuciyarka daga abin da Allah ta'ala ya hana, ka takura mata, kai controlling nata, ta bi Allah ko ba ta so, ta bi Allah ko ba haka take jin daɗin shi ba, ta bi Allah ko ba ta ganin za ta samu komi, ta bi Allah ko ba mai yabanta, ta bi Allah ko ba mai ganinta. Wannan shine haƙƙa jihadihi, mafi girman jihadi da ya fi jihadin takobi, da ya fi yaƙar abokin gaba. Domin a duniya baka da abokin gaba mai halakar da kai kamar son zuciyarka, san rai. Allah cewa yi man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Duk wanda ya ji kunyar tsayuwa da za a yi gaba ga Allah, ba riga, ba takalmi, ba wando, ba hula, sai ya ce ke raina wallahi ba zan baki baki yadda kika ga dama, zan tursasa kiki bi Allah. Ka lura in ka fara sallah hamma za ka fara yi, in ka fara sallah za ka dinga miƙa, za ka dinga san karewa, jikinka ko ina ba daɗi, rance ammara bisu. Amma dan Allah je ka danna kiɗa ka ga yadda za ka ji jikin ana ingiza shi kamar kai ka ce wata allurar ƙarfi da nishaɗi ka samu. Ka saurari kiɗa ka ji yadda jikinka ko ina yake amsawa. Wannan shine abin da yake nuna ba a shiga aljanna sai an takura ma zuciya da abin da Allah ke so. Ba a guje ma wuta sai an takura ma rai ya ƙi bin abin da Allah baya so. An raje wuta da ababen da zuciya ke sha'awa. Duk abin da za ka ga wuta zai kai ka, to za ka ji zuciyarka in ingiza ka take. Alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza, tana ingiza su. Akan haka Allah sai ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi ƙwazo iya iyawarku. Ranka ba ta so, ba wani ƙayatarwa, ba wani abu, amma dai dage, daure, cije, tittille, yi ƙoƙari, ka kusa kaiwa. Radda ka je ka a kabari kai ka san ka ci nasara. Amma cewa ai gara a ɗan holi, cewa ai gara a ɗan miƙe ƙafa, cewa ai a ɗan shakata, cewa ai kullun dai kullun addini, ai gara wata rana ka iya ɗan kauce hanya da sunan a ɗan yi balaguro a dawo ta farki, kuma Allah ya ɗaura mutum a can wajen balaguran. Saboda haka kamata ya mutum ya zamanto wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakka sake ranka ya fita, ajali ya zo ma Sai kana a doron turban musulunci. Ba za ka kuma samu wannan ba sai ka samu istiqama. Istiqama shine kullum a same ka kan tafarki na ƙwarai, domin ko sannan mutuwa ta zake maka babu da na sani. A same ka ka ƙura maneji wajen bin Allah ta yadda in ran nan ka mutu. Akwai wanda aka ce daga cikin sahabbai, ibadar da yake da za a aiko masa daga fadar Allah cewa tattaro kayanka, saura minti 1 za ka bar duniya, ko saura awa 1, ko saura kwana 1, aka ce wallahi bai buƙatar ƙara komai na ibada don ya ƙura maneji, bai da yadda zai ƙara fiye da wanda yake. Ko an ce mai ga ajalinka nan, iya yadda yake ba zai ƙara ba. Amma mufa, kai kanka ka san da an ce ma kaza za ka ji, to kuwa tun da dai har saura, to sai na ninninka, sai na ƙara. Sai ashe da can me yasa baka ninka ba, baka ƙara ba? Da haka Allah sai zaburar da mu, ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi, ai ijtahidu li iqamati dinikum wa himayati sha'airillah. Ku yi ƙwazo domin kiyaye addininku da kiyaye shari'a Allah, haqqa jihadihi, yadda ya kamata. Ai istifraghi taqa shine ka ƙarar da enajinka wajen bin Allah, ka yi iya ƙoƙarinka. Za ka ga wasu mu za su iya daurewa akan abin da ya shafi duniya, amma ba sa daurewa game da Allah. Nan ana nufin ka daure game da harka Allah, neman yarda Allah, neman bin Allah. Ai istifraghi taqa fihi wa nusiba haqq alal masdar. Allah ya ce huwa jtabakum, Allah tabaraka wa ta'ala fa shi ya zaɓe ku. Kun ga wannan mas'ala ta zaɓi, wallahi falala ce babba. Kun ga zaɓin da Allah ya yi maka, ya sawo ka cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban daraja ce da falala. Mala'iku sun yi guri da su ne kai, annabawa sun yi guri da su ne kai. Shigowarka al'umman ma'aiki alaihi salam ba ƙaramin falala ba ce. Tuna da mutanen baya, akwai wanda in sun laifi za a ce je ka kashe kanka, shine tuba, shine Allah zai yafe ma. Amma mufa sai aka ce kawai falalan manzon ku in kun ce astaghfirullah ya isa. Na da in sun kuskure sai sun biya sakamakon kuran, in sun mantuwa sai an kama su da laifi. Mu kuwa Allah ya ce ma annabin mu yi addu'a, ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah ya ce an karɓa. Ya ce ya Allah, in mun manta kada a rubuta. Allah ya ce an yadda. Ya ce ya Allah, in mun yi kuskure kada a rubuta. Allah ya ce an karɓa. Duka wannan daraja ce. Huwa jitabakum, Allah ya zaɓe ku ku zo a wannan al'umma. Bayan nan ku diba ku gani cewa za ku ga da dama sauƙin da Allah ya sanya mana zaɓi ne. Shi yasa gaba ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa muku wani kunci a addini ba. Duk wanda ya siffanta addini da kunci, takura, wallahi bai san abin da ya zo duniya yi ba. Ai addini shine sauƙi. Nan yake cewa babu dhiq a addini, duka babu takura. Muƙaddara azumi, me ke wahala a cikin azumi? An ce kai numfashi. Ka kaddara da cewa aka yi azumi shine ka riƙe numfashinka, kaka huro shi daga fitowar alfijir sai rana ta faɗi. Ya za ka iya? Kai kanka ka san impossible, ba zai yiwu ba. Muƙaddara da za a ce azumi shine ka rintsa idonka, idan alfijir ya hito kaka buɗe ido sai rana ta faɗi. Me kake tsammani? Zai yiwu? Allah ya sa mana abin da ya sa mana na ibada mai sauƙi ne, ya ga dama ya ce haka tsanani. Kuma wallahi azumi ba cewa aka yi wata 11 ba kai ta azumi ka huta wata ɗaya. Akasi me Allah ya ce? Wata 11 naka ne, wata ɗaya ne kaɗai na Allah. Shi ma wata ɗayan banda dare. Da dare an baka dama taka ce yanzu you are free. Kaɗai da rana ne, ita kanta da ranai ka shaƙi ƙamshi, ka shaƙi wari, ka shaƙi iska, duk azumin kanana. Ka ga abin da ka gani, azumin kanana. Ka ji abin da ka ji, azumin kanana. Duk wannan yake nuna sauƙi. Ya ce yana daga cikin sauƙin da Allah ya sa addini, in kana matafiyi ka yi ƙasaru, wannan sauƙi ne. Ka haɗa sallolin ma, wannan sauƙi ne. Sannan yayin da ka samu larurar baka iya taɓa ruwa, ka yi me? Ka yi taimama. Ko wuri ya ƙure maka, ka yi taimama. Kai, Allah ya halatta cin matacciyar dabba ma yayin da za ka mutu babu abinci sai wannan musha. Allah ya ce faman turra ghaira baghin Wala adin fala ithma alai. Da wannan ma aka ɗauka musulunci ya ce duk inda ka shiga takura, kaga za ka mutu sababin kaza, duk wata haramun da in ita ce za ta jawo ka mutu, Allah ya halatta ma ita nan take don ka mutu ka rayu. Akan haka ma har ka ji ana ce mana ai larura na halatta haram. A'a, ba halatta haram ba take, amma Allah ya ga halin da kake ciki ya ɗauke maka alƙalami. Ba dai zunubi kake gudu ba, Allah ya yafe ma. Dan me? Ya san halin da ka shiga. To ina kunci a cikin wannan al'amari? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai taɓa sa muku kunci a cikin addini ba. Wannan addini na musulunci sauƙi ne, kuma rahusa ne, kuma garaɓasa ne, sannan addini ne da ya yi daidai da tunanin ɗan adam. Muƙaddara a yanzu yadda ka samu kanka ba ka so a yi maka damfara, sai musulunci ya zo ya ce to ba kyau kai ma kai ma wani damfara. Fassara shi me? In ka kiyaye na wani, wani ma ya kiyaye naka, shikenan sai ku zauna lafiya. Ashe ya yi daidai da fitra salima ta ɗan adam. Hakanan kamar yadda ka sani ba ka son ka tsinci wata taka ana zina da ita, kai ma sai aka ce ka kiyaye ka kai zina da ta wani. Kaga in ka kiyaye na wasu maharaman, su ma suka kiyaye naka, an zamna lafiya. Addinin musulunci ya zo ya ce ƙwalwan nan taka da kake gani an ɗora maka, babu sama da ita cikin falala, kakka sha kayan maye da za su rikita ƙwalwas. A shirme irin na ɗan adam ma kenan bai ma tausayin kanshi yadda musulunci ya tsara hanyar da zai kuɓuta. Dan shi mahaukaci ne, a bashi ya sha kayan maye, ya ebi barasa don ya ji duniya da ta zamanto level guda lafiya lau. Amma Allah ya ce dakata, haramun ne kakkaci. Haramun nan ba takurawa ba ne. Kadiba ka ga ɗan ƙwayar da ya haukace a kan jijji, sai ka ce ka mun goda Allah da ya haramta mana kayan maye, ga mu zamna lafiya, ba mu zama abin da ya shafi haukan da wancan yake a kan jijji ba. Ashe kenan addinin musulunci baki ɗaya alkhairi ne, rahama ne, walwala ne, jin daɗi ne. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu takura, babu kunci a addini. Kai tun ma farko in ka samu kafiri yana kafirci, Allah cewa ya la ikraha fi dini, babu takurawa ka tilasta ka ce dole sai ya zama musulmi, babu wannan. Wannan ma sauƙi ne. Saboda haka Allah ya ce shi musuluncin nan millata abikum, tafarki ne na mahaifinku. Kamar a ce maka ne gidanku ne, kuma me abin kyamar gadon gidanku? Millata abikum, babanku shine farkon wanda ya bi wannan hanya. Waye baban nan? Ibrahim. Me yasa aka kira Annabi Ibrahim baba, alhali Annabi Adam ne babanmu? Domin shine farkon manzanni. Kun ga Annabi Ibrahim shi ya haifi Isma'ila, Isma'ila ya haifi wa? Ya haifi zurriyar da Annabi Rahama ya fito cikinsu. Sannan Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya haifi yan uwan Annabi Yusuf, wanda daga cikinsu Annabi Musa ya fito cikin zurriyarsu, Annabi Dawud ya fito cikin zurriyarsu, Annabi Isa a ƙarshe rufewa annabawan Bani Isra'ila. Kaga duk jikokin wa? Jikokin Annabi Ibrahim ne. Shi yasa nan Allah ya ce millata abikum, hanya ce, tafarki ne na babanku. Waye baban nan namu? Shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Har ana ce mashi Abul Anbiya, baban annabawa. Huwa jtabakum, huwa sammakumul muslimina min qablu. Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara kiran ku da sunan musulmi. Ma'ana wannan suna na musulunci suna ne da Annabi Ibrahim ya raɗa muku, in ji Allah. Domin kun san Annabi Ibrahim lokacin da ya gama ginin Ka'aba tare da shi da Annabi Ismail, sun ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Dukkan su kalmomi ne na musulmi, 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 musulmi. Allah ka sa mu mu dai farko mu zama musulmi, kuma zurriyan mu da za ta zo bayan mu, ya Allah, rayuwarsu ka sa su zanto rayuwa suna amsa sunan musulmi. Don haka ta fara da abin da ya shafi kirari ma Allah da umarni ma tsoronsa, haka ta rufe da abin da ya shafi tauhidi da kaɗaita Allah, kamar yadda sura ce wacce ta karantar da darussa masu tarin yawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan sura mai albarka, matsalolinta kuma Inda kwai waɗanda za su jawo halakar wane ko shiga shi wuta, Allah ya ba mu ikon kiyayewa ya kuma nisantar da mu daga dukkan wata azaba da surar ta ambata, kada mu shiga cikin masu cancantanta. Wannan shine inda za mu kwana, kuma lokaci ya yi, sura ta ƙare. Gobe za mu tashi sabon sura da ikon Allah. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.